Ku danna subscribe, kana ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yadda za ku dinga samun sababbin shirye-shiryenmu.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan sabon labari namu mai suna Hafsat Ilham. Littafi na ɗaya wanda marubuciya Bili Galadanci ta rubuta, wanda zan fara kawo muku shi insha Allah yanzu yanzun nan a wannan channel tamu ta YouTube mai suna Abba Effects World. Ita dai wannan marubuciya, ga masu bibiyar labaranmu na Hausa, inda muka taɓa kawo muku labarinta mai suna Bakin Rijiya Ba Wajen Wasan Makaho Ba Ne, idan za ku iya tunawa. Ta yau ma ga mu ɗauke da sabon labarinta. Kada ku manta da ci gaba da danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu a kodayaushe. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects nake ce muku ku biyo mu kuma ku karkaɗe kunnuwanku domin jin wannan daddaɗan labari. Hafsat Ilham kashi na ɗaya. Sosai ran Ilham ya ɓaci ba kaɗan ba, ji take tamkar ta juya ta wanke yaron da ya taka mata farar safarta ta yi datti tun kan ta shiga makaranta, kamar ta wanke shi da mari. A ranta sai mita take tana kyankyamin kanta sabida tsabar yadda take da kyankyamin da Allah ya halicce ta da shi. Aji sam kasa zama ta yi da safarta, gashi sam ba a bari su zauna haka. Tishu ta zaro a jakarta farakal ta naɗe ilahirin ƙafafunta da shi, sannan ta zura saldan ɗinta. Wani ranar da baki ɗaya a jagula ta shi, direba ɗin gidan sarkin Fulanin Adamawa ne ya zo ɗaukar su a school ita da Fina. Ko kallon juna ba su yi ba, a haka suka shiga mota. Suna isowa gida Fina ta yi gaba zuwa cikin babban gidan, yayin da Ilham ta nufi ɓangaren masu gadin gidan. Tana tafiya tana ɗan saka hanki tana karkaɗe ƙasan wandon yunifom ɗinta tana guntun tsaki. Ɗagowar da za ta yi ta hango ya Abdul ya kura mata ido ya harɗe hannayen shi a ƙirji sai wani shan ƙamshi yake. Wani ya matsa fuska ta ja ɗan siririn tsaki a ranta tana mamakin yanda za a ce mutum kullum yana cikin dawaki ko kyankyamin su baya ji, ita sam ba za ta iya ba. Sai mayan kallo sai ka ce wani ɗan ƙauye. A ɗaya ɓangaren Abdul kuwa na mamakin iya yi da kuri da kyankyami irin na Ilham. Yarinya ba kowa ba kuma ba 'yar kowa ba, amma sai kafirin iya yi da shegiyar gulmar tsiya. Banda gulma ka je makaranta ka dawo, ai sauri za ka yi ka raba jikinka da yunifom. Amma ita tsabar ƙazanta wai hanki nata da take share fuskarta da shi. Take karkaɗe dattin wando, shi a ganin shi wannan babbar ƙazanta ce. Da sallama ta shiga gidan nasu, mahaifiyarta da ke ƙoƙarin gyarawa akuya ɗaurin da aka mata. Ta kalli yadda ta dage take ta damgar akuya, girgiza kanta ta yi ta ce tana yankuna fuska, "Sanni na, ina wuni?" Ɗagowa uwar ta yi tana yanda ta kicin kicin da fuska, ita ma abin dariya ya bata. Ta sani wannan akuyar ne da take damga, kuma wunin ranar ba za ta ci abin da ma ta girka ba. Ta ce, "Lafiya lau Hafsatu, har kun taso?" A taƙaice ta ce da ita, "E inna." Ta shige ɗakin da yake mallakinta a gidan, duk da yake gidansu ba wani mai muni ba ne, amma san ba za ka yi tsammanin cewar ɗakin Ilham ya kai haɗuwar hakan ba. Komai na ciki fin kala ne da fari, har labulaye da gado, closet nata center carpet tiles da ɗakin da komai ma. A ƙofar toilet ɗinta akwai towel, shi ma ɗin pink ne da fari. Ajiye jakar makarantar tata ta fara yi, sannan ta zauna kan kujera kwalli ɗaya da ke cikin ɗakin. Ta zare takalmin makarantar nata, ta cire wannan tishu ɗin da ta naɗe ƙafarta da shi. Ta wurga a cikin kwandon shara da ke gefen ƙofar shigowa ɗakin, wanda yake shi ma pink ne da fari. Miƙewa ta ta cire yunifom nata, ta ɗaura towel ɗinta na wanka, zararsu ta shiga. Bathroom ɗin ba ƙaramin washing machine nata ta buɗe Ta wurga su a ciki har da inner waist ɗinta, nan ta bar su a nan sabida yana wankewa. Bayan ya wanke a tsanake ta yi wanka, sannan an kai minti 40 ana yin shi, sannan ta kai dubanta zuwa ga misitsin agogon bangon da ke toilet ɗin mai kalar pink da fari, ta ga biyu ta gota. Da sauri ta ɗauro alwala ta fito daga banɗakin. Wurin da za ta yi sallah ma wani tashin ƙamshin turarruka yake, ga almiski ma ƙamshin shi ne ke tashi. Haka ta janyo hijab fari ƙal mai ƙamshi ta tada sallah. Ta jima a wajen tana addu'a inda har aka kira sallar la'asar, sai da ta yi sallah sannan ta tashi cike da yanga ta zira wata doguwar rigar jallabiya baka mai adon duwatsu jajaye, ta ɗauko wani jambel ta yane kanta da shi a gaban miro ta ji. Ta watsa turarruka na asali masu ƙamshin gaske, sai dai ba masu tashi ba ne, masu sanyin ƙamshi ne. Sai ka zo dab da ita za ka ji numfashinka na shirin ɗaukewa saboda wannan ƙamshi. Wasu takalmi ta saka masu ɗan tudu, su ma baƙi ne da ja, sannan ta janyo wayar ta ƙirar iPhone 6 Plus ta kunna ta fito tsakar gidan. Kallonta mamanta ta ce, "Hafsat, sai ina haka?" Murmushi ta ce, "Za na gun Momi Fulani ne da safe ban je ba." "To zancen abinci fa, Hafsat?" Ya mutsa fuska ta yi wanda wannan ya zame mata ɗabi'a, ta ce, "Inna na ƙoshi." Girgiza kai inna ta yi tana jinjina kyankyami irin na Hafsat. San abin baya mata daɗi, yarinya sai ka ce mai shafar aljanu. Dan na wayarta take tana tafiya a ingance, status take dubawa, kasancewar yau gaba ɗaya ba ta hau ba. A hanyar da za ta sada ta da sashen Momi Fulani ta ci karo da ya Abdul. Dan ya matsa fuska ta yi ta ce da ƙyar, "Ya Abdul, ina wuni?" Ko kallon inda take bai yi ba ya ce, "Lafiya," a taƙaice. Haushi ne ya turnike ta, ta ja ɗan guntun tsaki ba tare da saninta ba, hashi ya jiyo ta. Cike da dakakkiyar murya ya ce, "Ilham, zo nan." Rai a ɓace ta zo kusa da shi ta kusa da kanta ƙasa ta ce, "Gani ya Abdul." Ya fi minti 2 yana kallon ta bai yi magana ba har ta fara tsarguwa, ga shi iya kuluwa ta kulu. A ganin ta wani salon wulakanci ne ke shirin tsirowa da shi. Sai can har ƙwalla ya taru a idonta. Ya ce a cikin izza da isa, "Wa yake wa tsaki, Ilham?" Ɗago manyan fararen idanunta ta yi da suka cika da ƙwalla ta sauke su a kan shi, amma ta kasa magana, a tsawace ya ce, "Da ke nake magana, wa ke wa tsaki?" Ƙwallar da take ƙoƙarin tarewa ne sulalowa idanta da sauri ta durƙusar da kanta ƙasa, manya-manyan idanuwanta lokaci guda suka jike suka ƙara baƙi da sheƙi, ta kasa magana. "Idan yanayin amsa gaisuwa ta ne ba kya so, na sauke miki ki huta, kar ki ƙara gaida ni, amma ki sani ko ba komai na fi ƙarfin irin ki ta min tsaki, ballantana ina matsayin yayanki." Ta kayi murya shi yana faɗa, murya na rawa ta ce, "Don Allah ka yi haƙuri ya Abdul, wallahi ba zan ƙara ba." Bai ce da ita komai ba ya wuce abin shi ya bar ta gun a tsaye. Har ga Allah ta ji kunyar abin da ta mishi, ba ta yi tsammanin zai ji ba. Hankalinta ya tashi ainin gwiwa a sace ta juya zuwa cikin gida. Da sallama ta shiga falon ɗin ba kowa sai Fina da ke shan roman kan rago. Fuskar ta baya boba fallasa suka gaisa ta ce, "Fina, momi fa?" Kallon raini Fina ta mata ta ce, "Wace momi?" Idan da sabo Ilham ta saba, bata biye mata ba ta ce, "Mominki." Dariya Fina ta yi, "A momi na, na zata bacin inna kina da wata momi ban sani ba. Ai da tun farko sabida rage kokwanto sai ki ce momi na." Murmushi ta yi wanda ya kasance na yaƙi, ta nemi waje ta zauna ta ƙura TV ido ba tare da ta ce ƙala ba, sai can momi ta fito da fara'a ɗauke a fuskar ta ta ce, "A mama na kin shigo yanzu nake cewa yau ɗin nan baki leƙo min ba sam, ko lafiya?" "Lafiya lau mami, na tashi makara ne kuma yanzu na dawo, ban samu na yi sallah a school ba." Murmushi ta yi, "Lallai kam na san da babban dalili, kin ma ci abinci kuwa?" Girgiza mata kai kurum ta yi alamun a'a. Mamin ta shiga ciki ba tare da ta yi magana ba, ita kuwa Fina ta ce, "Yana dai da kyau mutum ya gode wa Allah da kalar cimar gidan uban shi, a ce mutum sai tsabar kwaɗayi baka cin abin da aka girka a gidanku, tsabar haɗama."
Ran Ilham ya ɓaci matuƙa, sai dai bata ce da ita ƙala ba. Kasancewarta ba mai yawan son magana ba, kawai miƙewa ta yi tsabar sashen gaba ɗaya zuwa swimming pool na gidan. Cire takalmin ƙafarta ta yi, ta kwashe rigarta, ta zura ƙafafuwanta a ciki tana wasa da ruwan a hankali. Kuka mai ƙarfi ne ya ƙwace mata, ta zauna ta yi abinta sai da ya ishe ta. Kada ta ji an dafa ta, ta ɗago, sai ganin ya Faruk ta yi yana kallonta. Na da kafar wandon shi ma ya yi, ya zura kafafun shi a cikin ruwan ya ce, "Ilham, me isa ba kya gajiya da kuka? Ke kam abin kuka baya miki kankanta. Yanzu sanar da ni menene na sani yanzu zaki ce ba komai." Kallon shi ta yi amma ba ta yi magana fa, kawai dai ta tsagaita kukan nata. Rike mata hannu ya ce, "Ba kasafai nake son tsoma kaina cikin rayuwar mutum ba, amma ki sani ina damuwa a duk lokacin da na ganki cikin damuwa. Don Allah ki rage yawan kukan nan, har za ki ɓata kyawawan idanuwanki. Haba my sweet sister." Murmushi ta yi, sannan ta sanya hannu ta share hawayenta ta ce, "Kar ka damu ya Faruk, zan daina insha Allah." Murmushi ya saka mata aka wuce wajen gaba ɗaya. Washe gari tun ƙarfe 7 ta shirya ta wuce gidan Momi Fulani. Akan hanya ta haɗu da Yaya Abdul. Don durƙuso ta ce, "Yaya Abdul, ina kwana?" Ko kallon ta bai yi ba, ballantana ya amsa gaisuwarta. Bata wani damu ba. Ita ta ma matsu ya bar ƙasar kowa ya huta. Mutum sai mugun girman kan tsiya. Tana sake sakenta ne sai ga ya Faruk a gabanta. "Good morning beautiful," ya faɗa yana mai saka mata lallausan murmushinsa. Murmushin ita ma ta yi. "Good mom sweetest bro. Dan Allah gaba ɗaya kaga na gaji." Tsayawa Abdul ya juyo ya kalle su, sai fara'a suke. Suka gama gaisawa ta bashi amsa tana ƙoƙarin barin wajen. Hannunta ya riƙo, shi kuwa Abdul ya ɗauki kanshi daga dubansu ya gaba abin shi. "Ba za ki tsaya mu gaisa da kyau ba Pretty?" Agogon ɗaya hannunta ta kalla ta ce, "Zan yi latti fa, haba ɗan uwa. In na dawo daga makaranta sai mu gaisa." Sake mata hannun yayi ya ce, "Okay kyakkyawa, fatan alkhairi." Murmushi ta masa ta juya kawai. Raihan da ke tsaye daga gadin tana kallon su ta ce a ranta, "Za ka ci kaniyarka wallahi yaya Faruk. Sai na gaya Umma abin da kake shirin yi." Ta juya zuwa ɓangaren su. Kallon Hajiya Fati ta ce, "Raihan, yaya kin gama shirin naki?" Sosa kanta ta ce, "Har ma na fita na dawo, mantuwa kika yi ne hala." Zama ta yi ta fuskance ta. "Umma, kin ga yaya Faruk baya jin maganar ki ko? Kin gan shi can ko yanzu yana wa 'yar mai gadi magana, ba zai taɓa iya rabuwa da ita ba in har ba tsaye kika tashin masa ba." Nisawa ta ce, "Raihan, ki bar ni da shi, zai gane ne, wallahi da ni yake zancen. Tashi ki fita ki tafiyar ki." Miƙewa ta domin ba ta san ta yi fashi. Jiya ma ciwon ciki bai bar ta ta tafi makaranta ba. Dukkanin su a wajen mota suka haɗu su su huɗu, ba wanda ya yi wa ɗan uwansa magana. Haka suka ɗunguma zuwa school. Raihan ce bayan sun sauka ta kalli Fina ta ce, "Fina, mu yi nan please, ke kullum ba kya taɓa raba hanya da talaka, talakan ma ɗan masu gadi, ba ki da labarin cewa Annabi da kanshi ya ce mu nemi tsari da talauci. Haɗa hanya da talaka ma ni gani nake zunubi ne." Fina bata ce kanzil ba kasancewar ita ɗin ba babaranta Raihan ta ba. Ilham kuwa idan da sabo ta saba da tsangwamar dukansu, kazalika ire-iren waɗannan zantuntukan ba sa damunta. SS3 take ita da Fina yayin da Raihan take SS3C, su kuma suna 3A. Suna isa makarantar yan class suka fara, Miss Neat ta iso mai tsafta. Yanzu za ku ga iyaye cike da zolaya suke maganar. Murmushi kawai ta yi musu, ta zaro dasta ta goge seat nata na zama da tebul, sannan ta ɗauko wani fari. Sai sheƙi take yi, ta shimfiɗa ta zauna. Ihu suka saka suna dariya, wasu na mamakin tsafta irin tata. Su ne waɗanda ba a taɓa yi musu gwaninta. Yau bayan sun iso gida, hanki ɗin ta zaro ta fara aikin karkaɗe kafar wandonta. Hanki ɗin ne ya subuce mata a daidai lokacin da ta ɗago shi domin karkaɗewa.
A daidai wannan lokacin ya Abdul ya shigo, ya zo wucewa hanki ɗin ya sauka masa akan fuskarsa. Cire shi ya yi, ya juyo a fusace ya wurgar da shi a ƙasa. Ya ɗago yana kallon ta, ita ɗin ma shi take kallo. Rikicewa ta yi ganin yanayin fuskarsa. Ta ce murya na rawa, "Ya Abdul, dan Allah ka yi haƙuri, wallahi subuce min yayi, ban kuma san yadda aka yi ya je kan fuskar ka ba." Masowa ya dab da ita, "Ƙarya ne Ilham, tun da kika iya yi min tsaki to fuska komai ma za ki iya yi min. Na sani sarai kin sani kika wurgo min shi wannan ƙazantar a jiki. An gaya miki kowa ƙazami ne irin ki. Wallahi na tsane ki, baki da kirki ko kaɗan, ko ganin ki ma ba na son yi. Dalilin ki zan bar ƙasar nan in koma inda na fi wayo. Wannan kuma ya zama shine gargaɗin da zan miki na ƙarshe akan shiga sabgogina da kike yi. Nan gaba ko kallon inda nake kika yi, wallahi sai kin sha mamaki. Fita daga nan." Tana kuka ta bar wajen, sa'a ta ci ba kowa a gidansu. Hakan ya sanya kai tsaye ta wuce ɗakin ta ta rufo shi. A can ta sha kuka sannan ta yi wanka ta gabatar da sallah ta kwanta lamu. Bacci ya ɗauke ta. Ya Abdul yana tsaye yana shafa jikin dokin shi, Raihan ta zo ta same shi. Murmushi mai sanyi ya sakar mata ya ce, "Haidiya, ya kiki?" Murmushi ita ma ta yi ta ce, "Lafiya lau ya Abdul." Bai amsa mata ba ya ce, "Ya aka yi Raihan?" Na shafa fuskar ta ta yi ta ce, "Ya Abdul, baka ga sakona ba ne?" Murmushi ya saka mata ya riƙo hannunta suka fito daga gidan dawakan ya ce, "Raihan, ki yi haƙuri. Tafiyar nan ta zama dole bayan da zan yi. Kin sani kamfani nake wa aiki kuma sun buƙace ni yanzu. Amma kin sani kullum zan riƙa yi miki waya sau 5 a rana kuma chatin ma haka." Durƙusa da kanta ta yi ƙasa ta ce, "Allah ya sa shi ne mafi alkhairi." Ya ce, "Haka ne kyakkyawar matata, Allah ya miki albarka. Momi ta aike na an jima bayan magariba su ki shirya mu je tare ke da Fina, zan muku siyayya." Bayan shi ya shigo fatin Momi, a nan ya tarar da Ilham. Gaida Momi ya yi cike da girmamawa. Ilham ma ta gaida shi ya amsa da kile ya ce, "Momi, list ɗin ki fa." Murmushi ta ce, "Yana wajen mamana, tare da ita za ku je." Take fuska ya ce, "Momi, idan za ki aika direba ya kai ta mana." Bata fuska ta yi ita ma ta ce, "Kaga babana, na fakula kana takura mamana da yawa, ka ɗauki karan tsana ka ɗora mata. Jiyan da ka amsa gaisuwarta sai ka ce ba kamar ka ba. Yanda fa kuka ɗauki duniyar nan ba fa ka take ba fa. Aiko dan daraja ta kaso da daraja ta kaso ta. Ita da Fina na ce su je tare da kai, idan kuma ba za ka je da mamana ba, kai tafiyar ka da kuɗinka, ba na so." Durƙusawa ya shiga ban baki a rayuwarsa, ya tsani ya ga ya ɓata ran mahaifiyar shi. Sassauta fushinta ta yi ta ce, "Ke Ilham, je ki ɗaki ki ba mu waje." Bayan ta fita ta kalle shi ta ce cikin taushin murya, "Babana, ya kamata ka fahimci Ilham yarinya ce mai hankali, kuma sanin kanka ne a gidan nan aka haife ta, ta cancanci duk wani matsayi daga wajenka, ko don kasancewar iyayenta masu nagarta. Ina so ne don ni kawai ka ɗauke ta matsayin ƙanwarka, kamar yadda ka ɗauki Fina, kuma duk wani abu da za ka yi wa Fina ita ma ka mata. Kai mata wasa da dariya kuma ka saurari matsalolinta daidai gwargwadon yadda kake yi wa Fina. Babana, wannan ita kaɗai ce alfarmar da nake nema a wajenka. Ina so ne ko bayan raina ka tallafi yarinyar nan, ban so ta shiga wata damuwa, ka ba ta dama ta kusance ka. Ta haka ne kaɗai za ka san wace ce Ilham. Allah shi ne shaidata ina yi wa Ilham soyayya mai tsanani. Wannan rarrabewar kan naku da rashin jituwa sai ina ga kamar uwarku ɗaya ubanku ɗaya kuke wannan. Wallahi babana, idan har ka min wannan zan dinga zabga maka albarka daga nan har ranar mutuwa, kuma aljanna da kake nema a wajena idan har ka daina wannan ƙiyayya wallahi na maka alƙawari ɗaga ma kafa ka shige tun yanzu." Nisa ya ce, "Ki haƙuri momi, ni dama bakinta nake yi ba kawai da yarinyar komai sai ta rinka nuna mutum kyama, san ba ta ajiye kanta kusa ba wallahi. Amma duk da haka zan ja ta a jiki zan kuma nuna mata rashin dacewar hakan." Godiya momi ta masa, daga nan ta kira su suka bar gidan. A hanyar Raihan sai Sai ya da magana take yi ba wanda ya kula ta. Bayan sun yi mall ɗin, ya baiwa kowa ta tike, ya ce su yi abin da suke so. Ya kalli Ilham da sauri ta sauke ƙwayar idon ta ƙasa, ya ce, "Ki zo mu je kina kwasar kayan momi kina haɗawa da naki." Bin bayan shi kawai ta yi. Ba ta yi magana ba. Su kuwa su Raihan sun zare suna can suna kwasar kayan makulashe abinsu. Ita kuwa sai da ta gama siya wa momi duk abin da ta rubuta baki ɗaya wajen biyan kuɗi sannan ta juya wa nata. Mamaki ne ya kama Abdul ganin takalmi kawai ta ɗauka mai tudu da turarurruka na guda 10 na 1000 na tanki guda biyu, sai kuma ta ɗauko clips na 1000 na 4,800 kwalli ɗaya. Kasa guri ya ce, "Ili, wannan abin kurin zaki siya?" Ya matsa fuska ta yi wanda hakan ya zama mata ɗabi'a, ta ce, "Ya Abdul, turarruka ne fa masu kamshi, ina matuƙar son su, dama na sun kusa ƙarewa duk na damu." Ta ƙarashe maganar tana yarfa hannayenta. Murmushi ya ce, "To clips ɗin fa me zaki da shi?" Ya tambaya yana mai harɗe hannayen shi a ƙirji. Ya sanya murmushi a fuskar shi. Wani langabe kai ta yi ta yamutsa fuska ta ce, "To ai ya Abdul, kai ne baka siyawa kanka komai ba, shine na siya maka." Mamakin yarinyar yake duk da yake can kasan zuciyar shi. Yana jin tsananin tsanarta amma ta burge shi. Godiya ya mata suka gama abin da suke suka bar mall ɗin. Kallon Raihan ya ce, "Bara mu je wajen Amadu mai kajin Hausa, kar na bar ƙasar ban ci ba." A haka suka je ya siyawa kowa tasa. Kallon kazar Ilham ta yi ta ce, "Ayyaya Abdul, ai da baka siya min ba bana cin kazar Hausa." Wani dogon tsaki Raihan ta yi ta ce, "Ka ji jaka ko? Ranar na ji tana gaya wa Yaya Faruk ba ta jin kazar Hausa, wai kwata take sha. Ina a gidan ubanki har kiwonsa ake, sai ki kai wa tsofaffi su ci tunda ana kiwo, tsabar mako ba a iya ci. Yanzu ga ta banza nan. Ga ta banza nan Aisha ci." Tsawa ya Abdul ya daka mata. "Baki da hankali ne Raihan, ina komai ra'ayi ne. Tunda ba ta ra'ayi me naki a ciki? Tsabar hauka sai ki sako iyayenta kina zagi. Wallahi kar na kuma ji ko ganin kin zagi iyayen wata ba ma ita ba. Wannan ba tarbiyyar da muka ɗaura ku a kai ba ne. Ya kamata ki kasance mai ladabi da biyayya kuma ki iya bakinki. Gaskiya kin bani mamaki. Dan Allah Ilham ki haƙuri, kar ki fushi, sannan kar ki ɗauka abin da ta gaya miki ki sa a zuciya, ki yafe ta. Zan siya miki na Turawa yanzun nan." Murmushi ta kallo ta ce, "Kar ka dami yaya Abdul, shikenan." Ko Raihan ta saka amma ba wanda ya kula ta suka je gida. Suna isa ta tattare kayanta ta bar motar a fusace, ba wanda ya fita kanta, suka kwasa suka yi fat na momi. A can Ilham ta gaya momi abin da ya Abdul ya ba su kuma ta masa godiya da addu'a mai yawa, ta bashi clips da ta siya mishi. Momi ta ji daɗi sosai da hakan. Ta uwa, a nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban sabon labarin nan da muka fara muku mai suna Hafsat Ilham na marubuciya Bili Galadanci. Ni ne naku kamar kullum Abba Efx, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, kwana lafiya.